Sabbin hare-hare sun girgiza birnin Tehran bayan rundunar ruwa ta IRGC, wato Islamic Revolutionary Guard Corps ta Iran, ta sanar da cewa ta kai hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan wasu jiragen ruwan yaƙin Amurka guda uku a mashigin ruwa na Hormuz. Kamfanin dillancin labaran gwamnatin Iran ya rawaito cewa an ji ƙarar wasu manyan fashe-fashe guda biyu a sassa daban-daban na ƙasar, yayin da tsarin kariyar sararin samaniya Iran ya fara aiki cikin gaggawa sakamakon fargabar cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka na dab da rushewa. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce an baza manyan makaman kariya domin daƙile duk wani harin sama wanda ake zargin yana kusantar wurare masu matuƙar muhimmanci kusa da Tehran. Amma ba wai iya Tehran kaɗai ba ce ta shiga wannan rikicin. A Minab ma hukumomi sun tabbatar da cewa an kai hari kan wani sansanin sojin ruwa. A kudancin ƙasar kuma, musamman Bandar Abbas da tsibirin Qeshm, an ji ƙarar fashe-fashe masu yawa yayin da rikicin yake bazuwa zuwa yankunan gabar tekun Iran masu muhimmancin gaske. Sannan kamfanin dillancin labarai na Fars ya rawaito cewa wasu sassa na tashar jiragen ruwa ta kasuwanci da ke Batman Port a tsibirin Qeshm sun gamu da hare-hare yayin musayar wuta tsakanin dakarun Iran da abin da ta kira sojojin makiya na Amurka. Sannan Iran ta zargi Amurka da kai hare-hare kan wasu ƙananan jiragen kamun kifi guda biyu na fararen hula, inda mutane biyar suka rasa rayukansu sakamakon wannan harin. Amma kawo yanzu hukumomin Iran ba su tabbatar da adadin waɗanda suka mutu a gaba ɗaya rikicin na jiya da daddare ba, ko kuma girman ɓarnar da harin ya yi. Wanda daga baya hedkwatar haɗin gwiwar sojojin Iran ta tabbatar da cewa an kai wasu hare-haren ma a Bandar Kashmir da kuma Sirik. A cewar su, wannan sabon rikicin ya samo asali ne bayan da Amurka ta kai hari kan wasu jiragen ruwa guda biyu a yankin Gulf, ciki har da wani jirgin dakon mai. Wanda a matsayin martani rundunar sojojin ruwan Iran, wato IRGC, ta ce ta kai hari kan wasu jiragen yaƙin Amurka guda biyu kusa da mashigin ruwan na Hormuz, wanda ta yi amfani da makamai masu linzami da ake harbawa daga kan rokoki da kuma cruise missile da wasu daga cikin jiragenta marasa matuƙa masu ƙunar baƙin wake. Wanda masu sauraro, wannan mummunan tashin hankali na soja ya zo ne kwana guda bayan da sakataren harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya bayyana cewa zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz za ta dawo daidai ne kawai idan an warware rikicin gaba ɗaya, an janye musu takunkumin ruwa, sannan an cire wa Iran takunkumin tattalin arziki. Wanda a yanzu tsawon sama da watanni 2 kenan Iran ta hana jiragen da ke da alaƙa da Amurka da kuma Isra'ila wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz, wurin da ke da matuƙar muhimmanci wanda kusan kashe 1 cikin 4 na duka man fetur ɗin duniya ke wucewa ta wurin a kullum. Wanda wannan mataki ya zama sanadiyyar tashin hankali a kasuwannin jigilar kaya tare da sanya fargaba sosai game da ɓarkewar matsalar makamashi a duniya. A ranar 3 ga watan Mayu, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da wani shiri mai suna Project Freedom, wani aikin gudanar da ruwa jiragen kasuwanci da suka kale suka kasa wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz. Sai dai an dakatar da aikin a cikin awanni 48 bayan matsin lamba da ƙasashen yankin, ciki har da Pakistan, tare da alamun ci gaba da tattaunawar sirri da ake yi da Iran. Sannan rundunar sojojin Iran ta saki wasu bidiyo masu ƙawatarwa da ke nuna yadda aka kai hare-haren ramuwar gayya da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami kan jiragen yaƙin Amurka a mashigin ruwan na Hormuz. Iran ta wallafa hotunan ne jim kaɗan bayan sanar da kai hare-haren na ramuwar gayya kan sojojin Amurka sakamakon harin da aka kai Bandar Abbas Port. A bidiyon an ji ana "Allahu Akbar", ana harba makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa kan jiragen yaƙin Amurka. Rundunar IRGC ta ce ta yi amfani da makamai masu linzami da jiragen ƙunar baƙin wake domin kai hari kan destroyers na Amurka guda uku a mashigin ruwan na Hormuz, wanda wannan wuri ɗaya ne daga cikin wuraren safarar mai masu matuƙar muhimmanci a duniya. Iran ta ce harin ya yi ɓarna sosai sannan ya sauka da daidaito na gaske. Wani babban jami'in sojojin Iran ya shaida wa IRIB cewa rundunar ruwa ta rundunar makamai masu linzami ta Iran sun mayar da martani cikin sauri, daidaito da kuma ƙarfi ga abin da ya kira gangancin Amurka a yankin Persian Gulf. A wannan sabon rikicin, Rundunar ruwan Amurka ta fuskanci mummunan hari daga IRGC a mashigin ruwan Hormuz mai matuƙar muhimmanci. Kamfanin dillancin labarai na Fars ya rawaito cewa an kai hari kan destroyers na Amurka har guda uku a kusa da mashigin ruwan Hormuz, kuma daga baya jiragen suka ja da baya. Kamfanin ya ce harin ya biyo bayan kai hari da sojojin Amurka suka yi kan wani jirgin dakon mai na Iran a ranar 6 ga watan Mayu, wanda Iran ta bayyana harin a matsayin ramuwar gayya bayan Washington ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar kai hari kan jiragen dakon man Iran kusa da yankin Jask, wanda a cewar sanarwar, Iran ta yi amfani da haɗakar makamai masu linzami na cruise missile da jiragen ƙunar baƙin wake masu ɗauke da manyan makaman fashewa domin kai hari kan destroyers ɗin na Amurka wanda ke ƙoƙarin kusantar mashigin ruwan na Hormuz. Sannan sun yi iƙirarin cewa bayanan leƙen asiri sun tabbatar musu da cewa an yi wa sojojin Amurka barna mai yawan gaske, sannan jiragen yaƙin guda uku sun cinye daga yankin cikin gaggawa bayan harin. Haka kuma wata majiya ta soja ta ce bayan harin da sojojin Amurka suka kai kan jirgin dakon man Iran, rundunonin Amurka sun fuskanci munanan hare-hare kan jiragen ruwansu a mashigin ruwan na Hormuz. Haka kuma ita kanta rundunar sojojin Amurka ta tabbatar da cewa Iran ta kai mata hare-hare. A cewar US Central Command, wato CENTCOM, sun kai hare-haren kariya a cikin Iran domin mayar da martani kan abin da ta kira harin Iran ba tare da an tsokane ta ba kan jiragen ruwanta na destroyers na Amurka waɗanda suke ƙoƙarin wucewa ta mashigin Hormuz zuwa Gulf of Oman. A cewar CENTCOM ɗin, Iran ta harba makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa da ƙananan kwale-kwale kan jiragenta na USS Truxtun DDG 103 da USS Rafael Peralta DDG 115 da kuma USS Mason DDG 87 waɗanda suke kan hanyarsu domin wucewa ta kusa da mashigin ruwan na Hormuz. A cewar CENTCOM, ta daƙile dukkanin hare-haren, sannan babu ɗaya daga cikin waɗannan jiragen da ya samu lahani. A matsayin martani, CENTCOM ta ce ta kai hare-hare kan wuraren sojojin Iran wanda ake zargin suna da alhakin kai farmaki kan dakarun Amurka. Wuraren da aka kai wa harin sun haɗa da sansanonin harba makamai da jirage marasa matuƙa, cibiyoyin bayar da umarni da kuma wuraren leƙen asiri da sa ido. A cewar CENTCOM ɗin, ba ma neman ƙara shiga wani sabon rikicin, amma muna cikin cikakken shiri domin kare dakarun Amurka. A gefe guda kuma, hedkwatar Khatam al-Anbiya ta Iran ta ce Amurka ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar kai hare-haren sama kan yankunan fararen hula, ciki har da tsibirin Qeshm. Trump ya ce abin da suke yi abin mamaki ne. Muna tattaunawa da Iran kamar yadda kuka ji. Mun tura destroyers ɗinmu guda uku, amma sun kai musu hari. Sai dai mu ma a yanzu mun yi musu mummunar illa. Mutanenmu ma babu wanda ya ji ciwo, amma suna harbo makamai, mu kuma muna mayar musu da martani. Kuma ƙarfin martaninmu ya fi nasu ba ma haɗi. Mun hallaka da yawa daga cikin ƙananan kwale-kwalensu masu sauri waɗanda suke kira da fast boat da kuma ƙananan kwale-kwalensu masu gudu da bindigogi a gaba. Mun lalata da yawa daga cikinsu. Jiya ma mun lalata guda takwas. A kullum kusan takwas takwas muke lalatawa. Wannan ita ce ƙungiyar mutanen da muke fuskanta. A da can suna da rundunar ruwa mai jirage guda 159. Amma yanzu babu ko ɗaya, dukkan suna ƙarƙashin ruwa. Yanzu fast boat ɗin suke amfani da su maimakon manyan jiragen ruwansu. Wai suna da sauri a matsayin shine babban abin da ake nunawa. Mun murƙushe da yawa daga cikinsu. Wanda masu sauraro, da wannan jawabin Trump ɗin za mu kawo ƙarshen wannan shirin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.